Assalamu alaikum jama'a, kuna tare da iZango TV domin nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa ga mai kallo. A wannan satin ma muna ɗauke muku da wani sabon labari mai ban mamaki. A ranar Asabar ɗinnan da ya gabata ne, wato 15 ga watan 2, ɗaya daga cikin manya-manyan jaruman fina-finan Hausa na arewacin Najeriya ya wani furcin da ya kawo cece-kuce a cikin masana'antar, musamman ma a garin Kano. Jarumin mai suna Adamu Abdullahi Zango, wanda kuka fi sani da Adam A. Zango, cewa yayi a ranar Lahadi, wato 16 ga watan biyun, zai je kallon wani sabon fim da ake nunawa a Ado Bayero Mall, wato Shoprite, mai suna Mati a Zazzau. Ya yi ƙudurin zuwa kallon fim ɗin ne don saboda ya samu daman gaisawa da masoyan shi, musamman ma na garin Kano. Cin ya kawo cece-kuce a cikin masana'antar Kannywood. Da martani ga manema labarai ta wayar tafi da gidanka, wato wayar salula, shugaban tace fina-finai na masana'antar mai suna Afakallahu ga abin da ya ce.
A Kano tana da bambanci da kowace irin jiha a arewacin Najeriya. Na farko, hukumar tace fina-finai an sa ta ne domin ta kula da addini da al'ada na mutanen jihar Kano. Duk mutumin da ya yarda zai girmama mutanen Kano, zai yarda zai mutunta mutanen Kano, dole ne ya bi abin da ke dokokinsu wanda majalisa ta tabbatar da shi tun 2001. Duk mutumin da bai yarda da wannan abun ba, bai yarda girmama mutanen Kano ba, bai yarda cewa Kannywood ko kuma harkar fina-finai na Hausa cewa hanya ce ta sadarwa wadda za ta haskaka addini da al'ada ba a yanda mutanen Kano suke. To kowaye mun haƙura da shi, ko da ku kyamara ce ta ce. Bisa kamar da faɗa, shi wannan jarumi ya yi bayani cewa shi ba zai yarda ya wa'annan ka'idoji ba ne ba na mutanen jihar Kano, bai zai girmama su ba. To menene zai zo nuna mutanen jihar Kano akan cewa masoya ko wani abu? Ai idan baka da mutane ba ko baka da al'amuran su ba, baka kishin mutunta su, ai babu wani abu. Ko ba haka ba? Dan haka to su kuma dan me yasa zaka zo ka ce kana da wani abu da zaka zo ka gabatar a kan su? Kuma yanzu dama dokar mu shine duk mutumin da bai da rijista, bai rijista ba, babu wani abu da zai taso na jihar Kano zo ya ce zai yi ko kuma mu ƙyale shi. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Ai idan ma tun da shi dama ya ce ba ruwansa da Kano, ai kaga kenan ma ba wani zancen zai shigo Kano ko ya zo zai wani abu na wanda ya shafi irin abin da hukuma take da ruwa da shi. Ba shi ba, kowane ne ya ce zai zo ya yi alhali bai bi tsarin abin da doka ta jihar Kano ta shimfiɗa ba, bai girmama mutane akan wannan abun ba, ba wai shi ba, kowaye shi ya yi tsararo, kuma ba za mu ƙyale shi ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Bayan sunan sa fim, duk da cewa shi yana gudun abin da ya samar da shi, ya yi shi a yanda yake yau, domin da fim ya zama shi, ba shi ne ya samar da fim ba, tarar da sana'ar ne. Dan haka sana'a shi take bake shi, shi zai taimake ta. Dan haka da ita ya zama ita, da ya yadda babu ita, bai yadda da ita ba yanzu. Ko da ko ya take a matsayin sana'a ta Kannywood, shi kenan duk mutumin da bai zai girmama mutanen jihar Kano ba da sun su ba, wallahi tallahi kowaye shi a matsayin actor ko matsayin mawaƙi, za mu haƙura da shi kamar yadda yake shi ma ya haƙura da arziki.
Shi kuma jarumin, wato Adam A. Zango, ya mai da martani kamar haka.
Kamar yadda ka sani, na ji tambayoyin da kai mun. Magana ta farko, ba zan ja lokaci ba, saboda wasu lokutan na yi magana ana canzawa maganganun nawa a manufa. Abin da na faɗa daban, abin da za a faɗa wa jama'a cewa na faɗa daban, ko kuma abin da za a rubuta a headline na jarida wani abu ne wanda zai kawo min zagi a gurin al'umma. So ban san ja lokaci. Tambaya kai mun, na ce na fita daga Kannywood. An ce na fita daga Kannywood, ba an ce ba ne, gaskiya ne. Na faɗa, na ce na fita daga cikin a ƙungiyar shirya fina-finai ta Kannywood, na koma independent filmmaker, gaskiya ne. Amma cewa da aka na ce babu ruwana da Kano, wannan labarin ƙanzon kurege ne. Babu wani gidan rediyo ko TV ko kuma ɗan jaridan da zai ce ya yi interview da ni na ce ba ruwana da Kano. Wannan maganan da nake faɗa maka haɗin gwiwa ne na makiya mahassada waɗanda ba sa buƙatan su ganna a doron ƙasa, ba sa buƙatan su ga ci gabana. Haɗin gwiwa ne na wasu daga cikin masana'antar da ba su san ba su ƙaunata, da kuma wasu daga cikin wannan ɓangaren da suke hukuma da wanda suke alaƙa da masana'antar.
Don haka hana ni, an hana ni wasan halla, an hana ni wasan sallah, ban yi wasan sallah ba, gani da lafiyata, babu abin da ya ragu. Haka zalika idan an hana ni zuwa haska fim ko kallon fim ma, to ai shi ma hakan ba zai hana ni in kai wani garin in haska ba. Alhamdulillah, ina fa cikin fim ɗin nan. In dai har za a iya bari masoyan da za su zo kallon fim ɗin su shiga fim ɗin su kalla kuma su ganni a ciki, to menene dalilin da zai sa kuma in naje za a kama ni? Ka gane? So wannan wani tarko ne da aka daɗe ana kamawa, ana kafawa don a kama ni, kuma Allah bai ba sa ba. Kuma na rantsi da Allah, in Allah ya yarda ba, Allah ba zai taba ba su sa'a su wulaƙanta ni ba. Na san su ai dukkan su. Duk wanda yake da hannu a cikin wannan abin da ake so a mun, ina so ka sani cewa wallahi ba shi da abin da zai faɗa a kaina da mummuna da na yi masa a rayuwa. In ka tambaye ni, ban san me na yi musu ba, amma dai ba sa buƙatan su riƙa jin sunana, kuma ba sa buƙatan a ce da abin da ya ce Adamu Zango. Wannan kuma ba da ni suke ba, na bar su da mai duka, mai kowa, mai komai. Ni ban iya ba, Allah shi zai yi min. Ba ni da shi, Allah shi zai bani. Don haka ina so in yi amfani da wannan dama in bai wa masoyana na jihar Kano waɗanda ne suka ga sanarwa ta akan zan zo kallon fim mu gaisa, su yi haƙuri. Daga bana sai baɗi, kwana nawa ne? Shi wannan kujeran da kuke gani ga baki ɗaya ai kamar kujeran shagon aski ne. In ka zo kawo aka yi maka, tashi za ka yi wani ya zauna. So za mu jira har lokacin da Allah zai sa ba sa nan, muna da rai da lafiya, za mu shigo mu ci gaba da farantawa masoya. Amma ina so masoya na su sani cewa babu wata jiha da nake so a Najeriya da ta wuce jihar Kano. Sannan babu masoyan da nake alfahari da su fiye da na ko'ina a Najeriya da ya wuce masoyana na jihar Kano. Kuma Allah ne saka musu sona, shi zai iya cire musu. Duk iya bakin ƙoƙari na zan yi ƙoƙari in ga ban lalata wa masoyana zuciyarsu ba. Zan ci gaba da ƙoƙari da abin da suke buƙata in kawo musu shi. Su kuma masu nema na da sharri, Ubangiji Allah ya mun katangan ƙarfe tsakana da su. Sai haƙuri, baran samu zuwa kallon Mati a Zazzau ba. Duk wanda yake da sha'awan gani to ya je ya kalli fim ɗin tun da ina ciki. Amma dai a yi haƙuri, kowa yana kallon irin abubuwan da ake yi min. Ba ni da ƙarfi, ƙarfi na sai na Allah ne. Ba ni da wani abu da zan iya yi saboda ba ni da wani goyon baya a cikin mutanen da ke masana'antar wanda suna kallon irin cin mutuncin da ake min sun naɗe hannunsu. So idan Bahaushe ce idan jifa ta wuce kanka, to shi kenan, sai ga mutum ya ce babu ruwan shi ko kan wata fada. To wata rana za ta dawo kan kowane ne. Duk wannan abin da ake yi min, za a zo wata rana za a yi wa wanda yake da hannu a cikin waɗannan abubuwan da ake min. Na gode. Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, Allah ya kuma ƙara mana ƙarfin zuciya ko imani, da kuma Ubangiji Allah ya sa masoya gabaki ɗaya su fahimci abin da nake nufi. Na gode.
Wasu daga cikin wakilanmu sun samu zazzagawa cikin al'umma don su ji ta bakinsu akan ya suke kallon wannan abin da ya faru. To jama'a, duka duka a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu mai suna iZango TV. Ku kasance tare da mu mako mai zuwa don jin wani sabon shirin. To jama'a, duka duka a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu mai suna Gani Ya Kori Ji. Ku kasance da iZango TV mako mai zuwa don jin ingantattun labarai da ɗumi-ɗuminsu domin nishaɗantarwa, faɗakarwa da ma ilmantarwa. iZango TV, farin cikin mai kallo. Jama'a, duka duka a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu mai suna Gani Ya Kori Ji. Ku kasance da iZango TV domin jin ingantattun labarai da ɗumi-ɗuminsu masu ilmantarwa, faɗakarwa da ma nishaɗantarwa. To jama'a, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri namu mai suna Gani Ya Kori Ji. Ku kasance tare da mu mako mai zuwa domin jin inganta. To jama'a, a nan muka sorry. Mako mai zuwa domin jin wani sabon shirin. Ku kasance tare da iZango TV domin jin ingantattun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa, faɗakarwa da ma nishaɗantarwa. iZango TV, farin cikin mai kallo. Kasance da mu mako mai zuwa domin jin wani sabon shirin. So, To jama'a, duka duka anan muka muku ƙarshen wannan shiri namu mai suna Gani Ya Kori Ji. Ku kasance da mu mako mai zuwa domin jin wani sabon shirin.